Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala: wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Alhamis 11 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 12, shekara ta 2024. A yau cikin taimakon Allah ƙamar yana cikin burji na Sauru, yana cikin manzila ta Shurɗain, yana tasdisi da Zuhal. Sa'o'in ƙamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 7:30 na safe zuwa ƙarfe 8:30 da minti 1, sai ƙarfe 2:14 na rana zuwa ƙarfe 3:11, sai kuma ƙarfe 9:11 na dare zuwa ƙarfe 10:14, sai ƙarfe 4:30 na tsakar dare zuwa ƙarfe 5:30 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu, bayan Fatiha za a karanta Ayatul Kursiyu a madadin sura, bayan sallama a yi wa Annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta La ilaha illallahu 165 domin neman samun sabon arziki da kuma dawo da arzikin da kake rayuwa a cikinsa yanzu ka wayi gari babu. Muna roƙon Allah da ya taimaki al'umman manzon Allah, ya ɗauki damuwa duniya da lahira. A cikin wannan burjin ne da ƙamar yake ciki yake sharafi, yana yin sharafi ne a lokacin da ƙamar yake cikin daraja uku a cikin burji na Sauru. To muna roƙon Allah dai da ya taimaki al'umman manzon Allah. Kowanne kaukabi yana yin sharafi ne a lokacin da yake cikin wata daraja daga ɗaya daga cikin waɗannan burjai. Ba ana nufin idan an ce ranar Litinin a ce ranar sharafin ƙamar ba ne. Ba ana nufin idan an ce ranar Talata a ce ranar sharafi ce ta Muriha. A'a, ko a ce ran Lahadi ranar sharafi ta Shamsu, duka ba haka abin yake ba. Yadda abin yake, kowanne kaukabi akwai burjin da in ya shiga akwai daraja da idan yana a ciki yake yin sharafi. Kamar yadda na yi magana a kan ƙamar yana sharafi a cikin Sauru daraja uku. To haka ita ma Shamsu tana sharafi ne daraja 19 a cikin burji na Himlu. Sannan Mushtari tana sharafi ne a daraja 15 a cikin burji na Surɗan. Sannan Uɗarid tana sharafi ne a daraja 15 a cikin burji na Sumbula. Sannan tauraron Zuhal yana sharafi ne a daraja 21 a cikin burji na Mizanu. To sannan Zuhara ita ma tana sharafi a daraja 27 a cikin burji na Hutu. To wannan shine abin da ake kira sharafi. Duk sanda kaukabi yake sharafi, akwai buƙatar ka sake matsawa wajen neman taimakon Allah a cikin duka lamura baki ɗaya. Sa'o'in Zuhal da yadda Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 8:30 na safe zuwa ƙarfe 9:28, sai ƙarfe 3:11 na rana zuwa ƙarfe 4:08, sai kuma ƙarfe 10:14 na dare zuwa 11:17, sai ƙarfe 5:30 na asuba zuwa ƙarfe 6:30 cikin yadda Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da wurdin Ya Azizu guda 94, sai kuma a karanta Wa yansurukallahu nasran aziza 877 a cikin duka al'amarin da kake neman garaje, kake neman saurin samun biyan buƙata, ka nemi yadda Allah zai maka. A cikin duka al'amarin da ka saka a gaba ya zama ya ƙuntata rayuwarka, ya zama kana cikin ƙunci da damuwa, duka ka nemi yayewa daga Ubangiji a irin waɗannan lokuta. Wato akwai al'amari mai daɗi, kaukaban da ake ganin nahisai ne, akwai abin da zai faru tsakaninsu da ƙamar su zama kuma hukunci na sa'idanci ya hau kansu. Kamar yadda muke bayani, akwai tasdisi, akwai taslisi, akwai tarbi'i, akwai muƙabala, akwai muƙarana. To tsakanin ƙamar da Zuhal akwai tasdisi, don haka Zuhal hukuncinsa mai kyau ne. Muna roƙon Allah da ya taimaki al'umman manzon Allah. Yau rana ce ta Alhamis da ake addu'a ga iyaye. Sirrin dai shine Qul huwallahu ahad zuwa ƙarshenta 33,333.
Hadiyya ga iyaye. Abin da muka yi daidai, Allah ya kai ladan hadiyya zuwa ga shugaba. Abin da muka yi kuskure, muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Daga ɗalibin Ma'ul Ainaini Zubairu Kasim da ke garin Kano, ƙarƙashin jagorancin gidan Falaki Charity Foundation. 08.